Dalilinta, dalilinta, a dalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari, ba zan yo sake ba, ni da ke mutuka raba. A dalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari, ba zan yo sake ba, ni da ke mutuka raba. Waɗansu ne ba su a dalilinta, dalilinta.
Amma an samu matsala. Baba, ya aka yi ne? Ya aka yi muka yi nufin haka?
Wallahi kai, wai ba mu gama da su gaba Ka bari mu jira Allah mu gama su.
Ai da mun haɗa da shi gaba. Haka ka gane, mawaki ne yaron nan, babban mawaki ne, mutum shi za ka rage gari gaba. Amma dai mun riga mun yi missing kawai. Kawai get back to the next target. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ai aboki, ina faɗa maka, gayyatar mu da aka yi zuwa gidan nan ba ƙaramin babban alamar nasara ba ce gare mu. Amma dai ka san me, ina jin ɗarɗar na zuwa gidan nan.
Haba, namiji kake wa, ballantana mawaki. Ka kwantar da hankalinka, babu wani abu da zai faru.
To kana ji, ai ina tabbatar maka tun da har baban yariyar nan da kanshi ya ga ya amince mu tafi, ba ƙaramin samun nasara ba.
Mutumi na fa, ina ganin gab kake da angon cewa.
Kai, to kai dai na faɗa maka, yanzu dole ka motsa.
Wallahi.
Dole ka motsa. Sannan baka tunanin kamar yayan yariyar nan shi ne ya je ya kai maganar nan?
Saboda na ga alamun sa ɗan zazzari ne ha.
Saboda duba da cewa da shi da muka yi maganar nan tashi, ya ba mu shi ma ƙwarin gwiwa 100%.
Akan wannan gayan nan ba.
Na tabbatar da cewa in Allah ya so zai je ya kai saƙon. Gaskiya.
Ai, yanzu kan hanya muke ta zuwa.
Yanzu dai Yanzu dai dan mu ne ci gaba da addu'a.
Allah kawai ya samu dace.
Ci gaba da addu'a.
Amma kamuwar da kai ne ta ban mamaki.
Kai, na aboki, to wato yarinyar nan ko ba ni ba, duk wanda ya gani ta zai ji cewa ya sai ya matsu akan cewa ya ga ya mallake ta. Ina faɗa maka.
Mu ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, kai ku shigo. Iso, iso.
Baba, ina yini?
Lafiya kalau. Lafiya lau.
Ya gida?
A lafiya kalau. Alhamdulillah.
Gida ya mutanen gida?
Gida lafiya kalau. Sannu. Dama ni na aika a kirawo mu.
Duk da dai abin da kuka yi bai saba ma shari'a ba, ya yi daidai haka. Saboda zancen ku da yariyar nan, duk da kun samu yayanta kun yi bayani da shi, kuma ya same ni nan gurin ya faɗa mani bayanin da kuka yi da shi. Shi yasa na ce ku je ku tafi saboda mu yi ido biyu da ku, in gan ku ku gani. Duk da yake dai kun san shi al'amari ne mutum idan yau yana da ya, hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya ga ya kau da ita, ya sa ta gidan aurenta, ta koma ta shiga ɗakin mijinta. Shi yasa na kira ku don mu tattauna, domin mu fahimci juna yadda ya kamata. Sai dai ku sani shi lamari na aure, duk da shi lamari na aure ba abun wasa ba ne. Duk da kai dai na san ka, shi dai wancan ne abban gane ko wane ne ba.
Wannan abokina ne kuma na kud da kud gaskiya.
To, madalla.
Tun muna yara muke.
To madalla.
Insha Allah.
Da yake ba nan nake zaune ba ne, shi ya kawo.
Masha Allah. To Allah ya taimaka. Allah ya sa a dace. Allah ya rufa mana asiri. Madalla. To sai a wannan kuma insha Allah.
To baba, mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi. Yanzu mu za mu zo mu koma.
To za ka koma ko?
Eh, insha Allah.
To madalla.
Sai dai ga wannan kuma sai.
A'a, kai kai ai da an basu. A'a, to madalla. To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ta za mu. Ya Imran.
Ya Imran.
Ya, an shigo.
Insha Allah.
Wallahi da kwana biyu ka alhamdulillah, album ma ya kyau. Mun ga sabon album. Wallahi aiki ya yi sosai sosai. Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya taimaka.
Na san mawaƙa ya ce.
Wallahi. An shigo ko? Za a koma.
To yayi.
Sai an jima.
Wallahi normal. Tun ɗazu kai nake ta jira, kuma ka san bai kamata a ce mun samu wuri mun tsaya mun daɗe irin haka nan ba, saboda ka san komai sai mun yi target saboda gudun matsala.
I'm sorry maza, wala na tsaya an so contract ɗin nan ne, amma dai na an so shi komai normal.
Eh, to shikenan. To ya aka yi magana contract ɗin kenan?
Wannan shine yaron.
Ok, dama wannan shine yaron?
Shine yaron.
To yanzu nawa kuka yi magana da shi akan zai bada domin a biya mishi bukatan shi?
So ka san harkar mutane, wallahi ba su son rabuwa da kuɗi.
Ah, to yanzu kan ai ka san dole da ya rabu da kuɗi, tunda yana son aiki ba dole ya bada kuɗi ba.
Wallahi da kyar an muka shirya 10 million.
No, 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 10 million ya yi kaɗan gaskiya. Kai ka sani ba, kuma ka san irin kayan da zai hau fa. Ta ya za a yi a irin wannan babban aikin ya ce zai ba mu 10 million? Gaskiya wannan aikin ba zai ba. Kawai dai ka sa kiran shi, in ya so sai ku sake farashi tsakanin kai da shi. Amma gaskiya 10 million ya yi kaɗan. 10 million wannan aikin na.
Hello Alhaji. Eh wallahi magana nan ne da muka yi da kai na aiki. Su ka san na gaya ma ba ni kaɗai ba ne, ina tare da abokin aiki na. Eh Alhaji, bill ɗin nan bai yi ba gaskiya. Dole za mu canza lissafi saboda aikin yana da wuya, kuma ka sani babban mutum ne yaron nan, ɗan manyan mutane ne. Gaskiya abokina ya ce dole sai an ƙara maganar bill ɗin nan. Last kuma na ji Alhaji 15 million ne. Kai ma ka san muna ma aiki ba matsala. Wannan ma za mu ma shi normal gaskiya. A no, ba ka da damuwa, haba Alhaji, mu ne fa. To shikenan, ba damuwa, thanks. Ai na gode. Shikenan Alhaji, sannu.
To ya ciniki ya faɗa ko?
Maza.
Ya yi daidai. A kaga ana kira na ta waya.
Ok, ɗauka.
Za mu ji ko waye ne.
A dalilinta, a dalilinta,
Alhaji, na nawa za a sa?
Ƙara man na 2000.
Sa.
Alhakimu Allah nake nufi ya ilahuna.
Alhaji, zauna ɗaya ka kalli abin da za a yi.
Ok, babu matsala.
Ko ina godiya nake yi ba adadi kai da guda.
Yawa, ga kuɗin ka ko. Na ce wai ya na ga ba mai gagari ne? Na wuce wasu wurare na ga kamar ba mai gagari, amma nan kuma na ga kamar za a yi faɗa.
Wala Alhaji, akwai mai ko ina. Kawai dai nasibi ne na Ubangiji.
Ai wato Alhaji, kaf garin Bena in dai mai kake so ka sha hankalinka ya kwanta, to sai ka zo gidan man Alhaji Likita Petroleum Company. Nan ne za ka sha mai. Ba ka ga yadda mutane ke tururuwa ba?
Ni na gani, ni zahiri.
To yanzu nan wurin haki nake, in ka san inda mai na ya ƙare sai ka yi mamaki.
Amma duk baka tashi ba sai na.
Nan muka saba da shi saboda kyautatawa da karamawa da ake mana.
Ai ni shaida ne, kuma na ji daɗin waga furta. Sai mun sake dawowa.
Ba ni mai. Eh, ba ni na 500.
Alhaji Likita Petroleum Kamfanin Nigeria Limited, Bena, ingantaccen kamfani, ingantattun wuri da ingantattun ma'aikata. Alhaji Likita Petroleum Company Limited Bena na ƙoƙari a kowane lokaci ya ga ya kawar muku da matsalar mai da ke addabar yankin. Ba a nan Alhaji Likita Petroleum Company Limited ta tsaya ba, tana tara ma'aikatanta domin ba su nasiha ta yadda za su gyara kuma su tafiyar da kwastomomi ta yadda ya dace da nasiha irin ta addinin Islama. Bayan nan, a kowane lokaci muna tsaya mu diba litan mu domin mu gyara ta yadda za mu inganta kasuwancin mu da kuma gobe mu. Alhaji Likita Petroleum Company Limited yana da jajirtattun manajoji waɗanda suka san aiki kuma suke kulawa da aiki.
Kamar su Aminu Likita, Ibrahim Likita
da kuma Amir Jitan.
Kwarai kuwa, Alhaji Rabiu Arje Zamani, gaya musu Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited ya wuce duk inda kuke tunane shi. Domin ƙoƙarin ya ga ya karama yankin shi, yana ƙoƙari sosai. Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited, sai kun zo.
A dalilinta, a dalilinta.
Baban Imran, ya ka ga hankalin yaron nan? Ni ma na yaba da hankalin shi yanzu.
A gaskiya ni ma na yaba da hankalin yaron nan tsakani da Allah. Saboda kin ga irin alkhairan da yaron nan yake ta ƙoƙarin yin mu. Ko ba gaskiya ba? Ya kamata a ce shi da yariyar nan a turo uwayen shi a zo a sa ranar yin haraka auren nan. Ko ba gaskiya ba?
Sai dai hanzari ba gudu ba. Yaron nan an ce mawaƙi ne. Ya kake ganin ɗabi'ar shi?
Ai baki san wani abu ba. Su mawaƙa da kika gani, wato wata baiwa ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masu. Wadda mawaƙi da kike gani ko a can duniyar da a can dori, ai mawaƙa suna ɗaya daga cikin mutanen da suke ilmantar da al'umma. Saboda duk maganganun da suke faɗa, da za ki lura wata maganar da mawaƙi zai faɗi sai an yi dogon bincike kamun a fahimci me yake faɗi. Ko ba haka ba? To abu ne wanda Ubangiji yake dararo masu da shi cikin tunaninsu. A lokacin da suke wannan furucin magana, ba su ne ke yi ba, Allah ne ke ba su damar faɗin waɗannan kalmomi. Ko kin fahimta? Don haka ni yaron nan gaskiya hankali na ya kwanta da shi. Yanzu abin da ya kamata a yi kawai, yaron nan ya turo iyayen shi a zo a yi magana aure kawai, a yi hankalin mu ya kwanta, su ma hankalinsu ya kwanta.
Shikenan, Allah ya taimaka. Allah ya sa kuma wurin zamanta ne, Allah ya ba su zama lafiya.
To shi kenan. Allah ya tabbatar da alheri. A kuma gode. Sai dai kin san shi hali bai bayyanar da ɗabi'ar mutum. Ɗabi'ar mutum kuma ba ta bayyanar da halayen shi. Ko ba haka ba? Ba haka babu abin da za mu ci Ma Ubangiji sai dai Allah ya sa mu dace. Allah ya ɗora mu akan alkhairi. Yawwa, ɗan samu man ruwa in sha.
Ta.
Ani.
Wallahi, ya kake gani ne?
Last mission. Kada mu yadda mai mission din wannan mission din babban mission ne.
A'a, ba ka da matsala da wannan.
To ai ni ban san
Ai, muna under target.
Kun kai ƙarshen komai da
Komai an kai jira ka ga aiki.
Komai mun kai ƙarshe. Iyaka kai dai kawai da mun ce shiga ka shiga, da mun ce ka tsaya ka tsaya kawai.
Eh, kawai shine.
Eh.
Kawai da ya zo kuka ce in ƙara ba zan ƙara ba, kuka ce in tsaya zan tsaya.
Eh, shine kawai.
To ba damuwa. Insha Allah nan gidan ne yanzu. Ai ga ma yaron canza shi.
Wallahi gashi can.
Na shi ya fito.
Ya ce ya
Okay, shine wancan.
Shine wancan.
Amma mu bi a hankali mu ga ina zai.
A dalilinta.